من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا.
Jiya mun yi clamp meter.
إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة
Multifunction ne, masu ayyuka da yawa na zamani. Multifunction, in aka ce abu multifunction, mai yin abubuwa da yawa fiye da yadda kake nufi. Asalin LCR meter yana auna abubuwa ne guda uku kadai. L muka ce inductor, R kuma capacitor, C kai, R kuma resistor. Yana auna maka ko dai resistance, ko dai capacitance, ko dai inductance, abubuwa uku. Amma wannan ya aka ce masa multifunction, yana auna abubuwa da yawa, ayyuka da yawa. Za mu ga ayyuka na asali na LC meter, sannan sai mu zo mu ga ɗauriya akan wasu abubuwa. Muna amfani da wannan ne saboda shine na zamani kuma yana auna abubuwa fiye da na wancan na asali. Abu na biyu kuma oscilloscope, shi kuma muka ce za mu yi magana a kansa, amma yanzu da yake wannan ya samu matsala, ko na kunna ba zai kunnu ba. Gashi nan, ko aikin da muke so ba mu yi da shi ba, sharrin kayan wuta, ya riga ya ƙone. Abun wajen ₦20,000 ya lalace, ba mu riga mun yi training ɗin ma da shi ba. Oscilloscope. Sannan function generator, function generator wanda shi ma sai an ɗaura a jikin oscilloscope za a zo a yi aiki da shi ya nuna ma abubuwa. Na farko LCR meter. Menene L? Muka ce inductance. Inductance, menene inductor? Wannan abin shi ake kira inductor. A jikin kayan wuta za ka ga wani abu a naɗe, ana kiransa coil ko inductor, coil ko kuma inductor. Za mu cire guda ɗaya a jikin wannan board ɗin don mu auna. Kawai za ka ga jan waya ne ake nannaɗewa a jikin wani abu. Wannan abin da kake ganin ferrite, abu ne wanda yana nan kamar mayen ƙarfe. Idan wuta ya zo ya shiga jikinsa, yana wani aiki na musamman wanda ido baya gani. Wannan shi ake cewa inductor. Akwai manya a nan, gashi nan babba, inductor babba, ko kuma a ce inductor ko a ce coil. A jikin nan akwai duk yawanci kayan wuta da ake bukatan current, ake bukatan ya juya wuta daga AC ko zuwa DC, ko kuma ya ɗaga wuta, duk ana sa shi inductor. A nan gashi nan babba, an sa masa wannan wanda zai aiki fiye da yadda kake tsammani. Zai ɗauki wuta voltage 10, zai iya zamar da shi voltage 100, saboda yana da manya-manyan kayan wuta. Wayannan su ne inductor. L ɗin farko kenan. Ta ya za mu auna? Za ka kawo kafa nan, muna da waya uku. Na farko ja, na tsakiya baki, na ƙarshe kuma kore. Zan sa ja a nan, zan sa kore a kafa ɗaya. Sai ce mu wannan abin shi asali baya ƙonewa. Yanzu wannan, kafin ka ce wannan ya ƙone, za ka kalli kayan wuta dubu, ba za ka ga wannan ya ƙone ba, sai dai wani abu daban ya ƙone. Shi kuma in za ka sa a jikin kayan wuta, sai ka auna, ana buƙata ya zama abu kaza kake so, akwai lissafinsa. Yanzu gashi na kunna, sai ya ce min wannan abin nawa inductor ne. Gashi nan, ko ban san sunansa ba, ya ce min inductor. Sai ya ce min 0.02 millihenry, 0.02 millihenry.
أدعوك يا أمتي فاستنهضي همما،
Yanzu in multimeter ka sa, saboda ba aikinsa ba ne, kawai zai nuna ma resistor, ya ce ma R ne wannan, amma gashi wannan ya nuna ma tambari. Idan ka gani a jikin board kayan wuta, kaga an yi wani abu haka, ya aka yi haka, ana nufin wannan shine tambarin wannan yadda aka naɗa shi. Za a samar L kuma, L shine ma'ana inductor ko inductance ɗin. Gashi nan ya ce min wannan abin da ka saka min menene? Na farko inductor ne, inductor kuma 0.02 millihenry, M ɗin milli, H kuma henry. Abin da ake auna shi na resistor ana kiransa menene? Ohm. Idan na volt, abin nan voltage ne, ana kiransa volt. Idan na current ne ana kiransa amp. Idan na inductor ne ana kiransa henry. 0.02 millihenry. Yanzu in na samu wani kayan wuta ina so in sa inductor wanda yawansa bai wuce 0.02 ko 0.02 da wani abu ba, kawai na zo na cire wannan na sa shi kenan yayi min. 0.02 millihenry, 0.02 millihenry. In a jikin kayan wuta ne, ga tambarinsa, shi kuma L ake sawa. L shine ma'ana inductor. Inductor sai aka ce resistance nasa kuma R nasa equal to 0.25 ohm, 0.25 ohm. A jikinsa akwai resistance kamar na resistor 0.35 ohm, 0.35 ohm, amma inductance nasa fa 0.02 millihenry. A kasa henry ɗaya so 1000, sai a cire 20, 20 cikin 1000 na henry, 20 cikin 1000 na henry, 0.02 millihenry. Wannan shine inductance. Da zan auna wani mai girma, misali doki wannan yana da girma, in auna shi zaka ga kuma ya ƙara.
لنستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا تبلى وتبلينا.
In dai har ya taɓa mai kyau, yanzu zai bani.
نعشقها كأننا فوق ظهر الأرض باقونا.
Bai taɓa ba, sai ya nuna min resistance ɗin abin. Zan sake sa kafan nasa mai kyau ta yadda zan tabbatar ya taɓa, ko kuma in sa ta baya. Ana so ya taɓa mai kyau kafin ya baka reading mai kyau.
أمتي أدعوك فاستنهضي همما، من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Ba zai yiwu ba, kafan nan ba zai iya ba. A taƙaice muka sa wannan zai nuna mana, ba mamaki wannan 0.02, wannan zai iya zama 0.04 ko 0.03. Bari mu ɗauki babban nan in za mu iya samun kafan mu sa shi kuma nawa zai ba mu. Shi ma bai da polarity. Idan aka ce abu bai da polarity, ba ruwanka da ka ce wannan ne negative, wannan ne positive, kawai za ka sa ta ko ina ma.
من ذا يفرج غما في جوانحنا، ويفرش الدرب ريحنا ونسرينا، وينفض الذل عنا والخنا أبدا، فقد صنعنا مآسينا بأيدينا. من ذا يفرج غما في جوانحنا، ويفرش الدرب ريحنا ونسرينا، وينفض الذل عنا والخنا أبدا، فقد صنعنا مآسينا بأيدينا. أمتي أمتي أدعوك فاستنهضي همما، من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. الله أكبر، الله.
Ba zai yiwu ba, sai ya samu kwanta mai kyau zai nuna min wani abu daban. A taƙaice wannan ma inductor ne, kafansa biyu.
Ba za mu samu duka mu ɗaura ba, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan. Idan muna ɗaura zai nuna min micro henry nawa ne. Wannan ba zan cire ba saboda yanzu haka ina so in gyara matsalansa kaɗan ne, abu kaɗan zan canza masa, kuma kayan wuta ne mai tsada wanda yake manyan aiki. Don haka daga ka kalli irin wannan kasan cewa shine menene inductor. A taƙaice ana muka ce awunsa ana kiransa henry. Tambarinsa kamar wannan resistor za a sa R, capacitor a sa T, a sa C, inductor kuma ba za a ce I ba, za a ce L, L. Amma auninsa kuma unit nasa za a ce henry. Za ka ce 0.02 milli henry, wataran kuma micro henry, wataran nano henry, duk zai zo. Resistance nasa kuma gashi nan, ga kuma tambarinsa na asali a jikin board, ga yadda ake rubutawa. Ko da abin ya fita sai ka zo ka kalla a wajen, gashi nan. Yanzu gashi a nan wajen inda na balla wannan, ina zuwa in ina so in gyara board ɗin nan, inda na cire ina gani sai aka ce min L3, L3. Me ake nufi? Inductor guda na uku, inductor na uku. Ma'ana a jikin wannan board din akwai inductor guda ɗaya, biyu har uku. Wannan na uku ne. Ga wannan na nawa? Ba mamaki wannan na biyu, wannan na uku, ina na ɗaya? Ba mamaki a jikin ɗaya board ɗin akwai inductor na uku, L3, L3. Ma'ana inductor guda uku ne a jikin board ɗin. Za a ce L1, L2, kamar capacitor za a ce C1, C2, C3. In resistor ne nan gashi diode ne aka ce D6, diode na shida. Nan ma fa Q1, resist abin nan transistor na ɗaya, U1 abin nan na ɗaya, a IC na ɗaya. Duk zaka ga duk wani abu da ka sani ana rubutawa. Idan na zo kawai sai in nemi inductor. Idan ba zan gane yawansa ba, din da duk ana sa iri ɗaya ne yawanci, kawai in na auna wannan ya bani abin da ya kamata, sai in zo in sa irinsa a wajen, shikenan. Abu na biyu kuma sai menene? C. C kuma shine muka ce capacitance. Kana so ka auna capacitance. Wannan gashi capacitor ne ɗan ƙarami sosai, capacitor ɗan ƙarami. Sharaɗi kafin ka auna capacitor ka yi discharge, ka haɗa kabansa biyu. Shi kamar batir ne, yana ɗaukan charge. In akwai wuta sosai ko babba ne zai yi spark, wutan ya fita kenan. Asali resistor ake sa, an ba resistor kawai ka haɗa kafan biyu ko ka haɗa shi da wani ƙarfe, in yayi spark shi kenan. Dogon shine shi ma positive, gajeren negative. Kuma ɓangaren negative ɗin zaka ga an sa masa zane, zaka ga an sa masa zane. Ɓangaren positive kuma ba komai. Dogon shine negative, dogon shine positive kuma. Amma ba a nan in zaka auna ba sai ka bi wannan ka'idan ba. Kawai kafa ɗaya a nan, ɗaya a nan, kana kunnawa zai ce ma wannan ai capacitor ne, kuma ga yawan capacitance ɗin nasa. Capacitor ne, ga kuma yawan capacitance nasa. Sai ya nuna min ya ce capacitor, capacitor. Sai ya ce min 997 ko na nano farad ko kuma 9975 nanofarad. Nanofarad shi kuma da me ake auna shi? Farad. Wannan muka ce sunan abin da ake auna shi henry, henry. Wannan kuma capacitor fa farad. R kuma fa resistance, dama mun sani. Sai ya ce min nano farad 900.
الجهل ديدننا واللهو مرتعنا، والوهن سال دماء من مآقينا، والجرح ينزف والآلام مطبقة، والحق ضاع ولم نلقى أمانينا. الجهل ديدننا واللهو مرتعنا، والوهن سال دماء من مآقينا.
Gashi 9960, 9960, 9960.
960 nano farad. Nano farad muka ce deci, centi, milli, micro, nano, nano. Milli so 1000 aka raba abin, micro so miliyon, nano fa so biliyon. Ma'ana an raba farad ɗaya aka raba shi so biliyon ɗaya, sai aka ɗauki 990, 900, 9960. Ma'ana zai zama a wannan ɗaya microfarad, microfarad ɗaya, microfarad ɗaya. Bari mu dubi jikin wannan ɗin. Rubutun da yake jikinsa ƙanana ne ta yadda ba za ka gani ba, amma capacitor nan za ka iya ce masa microfarad ɗaya. Microfarad ɗaya shi ma gwargwadon awu da ake yi in za ka sa a wani waje, wataran a ce ka sa microfarad 1, wataran 10, wataran 100, wataran kaza. Farad da shi ake auna shi. Sai aka ce ma nano farad 990, nano farad 9900 da me da 60, farad 10 kenan. Bari mu ɗauki wani capacitor.
فالمسلمون وملء قلوبهم همم مشبوبة لسبيل الله ماضونا.
Ko 0.22 microfarad, ina ganin haka ne ya goge, 0.22 microfarad. Wannan nanofarad na farko, wannan ya fi sa girma. In kaga capacitor yana da girman jiki, ma'ana farad nashi yana karuwa. Wannan wanda muka auna na farko nano, wannan kuma ya karu ya zama micro. Gashi nan capacitor 214.1 nanofarad. Ma'ana idan ka yi converting nasa ya zama microfarad, abin da muke faɗa kenan ya zo. Microfarad 22 ne. Microfarad 22, 214.1 nanofarad. Ya ƙi irga mana da micro, nanofarad, 0.22 microfarad. Kuma zai iya ɗaukan voltage 50, amma ƙarfin riƙe cajinsa shi da batir duk ɗaya ne. Cajin da yake riƙewa daɗewansa shine ake irgawa da wannan. Idan kuma capacitor babba ne sosai, ba mu da babban capacitor a cikin nan. Ga babban capacitor amma kafan ya karye. Za ku ga shi wannan 25 volt, 3300 microfarad, 3300 microfarad. Amma ba za mu iya auna ba saboda kafan nasa ya karye. Sannan akwai capacitor da ake kiransa ceramic. Capacitor da ake sa a wutan AC, shi ba ruwansa da negative ko positive, yana ɗaukan voltage da yawa. Bari mu gansa, shi ma capacitor ne, ceramic capacitor. Ko kuma capacitor irin na jikin fanka, ko capacitor irin na jikin generator, duk dai capacitor ne. Gashi ya ce capacitor 107.6 nanofarad, 107.6 nanofarad. Wannan capacitor ɗin kenan, ba irin wancan ba ne mai negative da positive. Wannan bai da negative ko positive. Yanzu mun gama da menene C. Abu na uku da LCR meter yake yi shine menene? Resistance R. Yanzu za mu ɗauki resistor ɗaya, ba ruwanmu da cewa wannan resistance ɗin nawa ne, ban sani ba, ba sai na tsaya na duba ko a ce ban iya colour ba. Idan ka iya colour kana dubawa kawai zai nuna ma, amma a ce baka iya colour ba ko baka iya ganewa ko ya goggoge, idan ka sa a jikin mitan nan, idan bai shiga mai kyau ba zai nuna ma damage, bai auna ma ba kenan. Ka tabbatar cewa kafafuwan sun shiga mai kyau. Gashi nan ya ce min resistor 10.18 kilo ohm, 10.18 kilo ohm.
Kilo 10 da kuma 118. 118 shine 1800. Kamar ka ce kilo 12 ko kilo 11 da 800, zai je 12 ɗin kenan. Idan ka dubi wannan nasa, an ce brown. Brown shine 1. Abu na biyu,
واللهو مرتعنا والوهن سال دماء من مآقينا والجرح والآلام مطبقة ضاع ولم نلقى أمانينا.
sai black 0. Sai kuma menene? Orange 3. Asalinsa menene? Kilo nawa? 10,000. 10,000. Shi ya ba mu 11,000 da wani abu. Saboda me? Saboda tolerance, saboda tolerance. Za mu ɗauki wani capacitor mu sake gani, wanda baka san ko capacitor nawa ba ne. Ga wannan da girmansa, amma kuma za ka ga capacitance ɗin kaɗan. Me yasa? Saboda watt nasa ne yake da yawa. In kana bukatan inda za ka sa, kana bukatan watt da yawa. Gashi yanzu za ka ga resistance ɗin ɗan kaɗan, amma wannan ya fi sa. Resistance aka ce 70.2 ohm, ohm 70 kadai. Wannan fa 10,000, wannan fa 70 kacal. Amma me aikin wannan? Yana da watt da yawa. Idan kana so ka sa wani abin da zai ƙone, yana jan wuta sosai, za ka sa shi ma. Idan ka dubi colour, gashi nan an faɗa ma a ga blue a tsakanin, gashi nan kalan nan ba zai wannan ba. Gashi nan dai ya bamu a nan ohm nawa? Ohm 70. Na taba da hannu. A ka'ida ba za ka taba da hannu ba. In ka taba da hannu zai rikitar da shi, ya je ma wani awu daban. In ya kubuce ko ka je ka taba da hannu, zai je faɗa ma wani abin da ba shi ba. Gashi nan yanzu kuma sai ce 69. Dama an ce ma in ya karu da kaza ko in ya ragu, kar ka damu. Wannan shine aikin menene? LCR meter. LCR meter, za ka auna inductor, za ka auna capacitor, za ka auna resistor. Yanzu in wannan ne, zan dubi kawai fujijjikan nan, shi ma in dubi number 1 misali da number 3 in sa kowanne. Shi ma haka za ka yi, ba 1 da 2 ba, 1 da 3. Sai in danna, gashi zai nuna min, ya ce in tsaya, testing, yana gwada min. Sai ya ce min abin da ka sa resistor ne, ga kuma tambarin resistor a nan. Sai ya ce min R ɗin equal to 67.9 ohm, ma'ana ohm 68 shi ya nuna. A nan ya nuna mana 69, ya nuna 70, a nan ya ce 68. Me ya faru? Tolerance. Ba za ka damu da irin wannan ba. Ga tambarin resistor. Ko me shi ma in ka sa haka zai auna ma kamar yadda muka auna wancan. In ka sa inductor ma haka, in ka sa capacitor ma, bari mu ɗauko shi ma capacitor mu auna. In za ka auna capacitor, ka tabbatar ka yi discharge, kar ka ɗauke sa da wutansa ka sa, zai kona mitan. In na yi haka kawai sai in bar shi testing. Yanzu zai nuna min ga tambarin capacitor, sai ya ce min capacitor a sama, sai ya ce BI, gashi ya faɗa min ga C ɗin, mana shine capacitance ɗin, dubu abin nan 9,000 da 9,000, 98,600. A dubu ta nano farad, ya nuna mana a nano farad 9,868. Sai ya sa NF, NF, nano farad, nano farad. Wannan shi ma LC mita ne guda ɗaya. Duka yanzu ka gani. Abu na uku, yanzu wannan mun riga mun yi oscilloscope, ba zai yiwu mu nuna maka shi ba. A takardanka akwai babbansa, akwai ƙarami. Wannan oscilloscope mai caji da za ka sa aljihu ka je ko ina da shi na training.
Ga inda ake sa wayansa, amma ba za mu samu mu kunna ba. Kwanaki ina gaggawa zan nuna muku, na ƙona wani abu a ciki wanda har yanzu ban samu abun kuma na canza ba. Wannan oscilloscope ne wanda yana da daɗi, zaka kunna kai aikinka na komai da shi. Function generator kuma zaka gani a takardanka kafin mun gyara wannan mu kawo mu nuna ma aikin. Ma'ana a satin gaba ba za mu yi sabu su biyu dukan nan saboda ba za mu iya kunna mu yi ba. In kana so ka kalli yadda wutan NEPA yake tafiya kamar maciji, kana sawa a nan zaka gani yana tafiya yana zigzag. In kana so ka kalli direct current wutan AC yadda yake direct, ina sa wutan DC kai, ina sa sai ya nuna min a miƙe. In ina so in kalli maganan da yake fita a bakina ɗin nan, wai ya zan yi in gane maganan nan ido baya kallo, ina sawa a nan ina magana sai kaga yana nuna min ga yadda maganan yake. In ina so in gane ƙaran wani iska ko sifika ko wani abu ya yake fita, duk zai nuna ma abin da ido baya kallo. Abin da ido baya kallo oscilloscope zai nuna ma. Function generator kuma aikinsa, idan ina so in gane yaya wave ɗin AC yake ko na DC ko kuma a ce sa pure sine wave, duk za mu zo mu gani a gaba, ko kuma a saw wave ko kuma modify sine wave, duka sai mu murɗa a can muka sa, in muka sa a nan zai nuna mana. Shine aikin function generator da oscilloscope tare suke tafiya. To yau karatunsu ya riga ya kare, gobe sai dai mu je abin da yake ƙarƙashin function generator. Ina takarda? LCR meter yau shi muka yi ya wuce. Nan gaban muka tashi mun riga mun yi menene kenan? LCR meter, oscilloscope, function generator. Sai kuma za mu ɗauki lux meter. Lux meter za mu kawo ka kalle shi. Lux meter, lux meter, wannan a gaba shi za mu yi. Ma'aunin haske. Wannan shine ƙarshen karatunmu. Me yau ka ɗauka a nan? Inductor L ake sa mar. Daga ka kalli L ka san inductor ake nufi. Ga tambarinsa. Tambarinsa kamar shi ma me? Kamar na resistor. Resistor za a yi maka haka ne, amma inductor ba sai a nuna ma waya ne a nade, waya ne a nade ake so a nuna ma. Resistor kuma ba wani abu ne haka. Resistor kuma za a sa mar R, inductor kuma L. Wannan fa capacitor, ka riga ka sani resistor. Menene ma'auninsa? Henry, Henry. Nan kuma micro henry. Menene ma'aunin capacitor? Farad, farad. Shi ma micro farad ko nano farad, har za a zo kan farad. Ba za ka samu capacitor mai farad ɗaya ba. Idan ka samu capacitor mai farad ɗaya, wutansa za ka ga yayi over, za ka iya yin abubuwa da yawa da shi. Wata ran zan nuna muku capacitor da yake da farad, za ka ga wutansa kamar batir yake. Amma capacitor da yake da nano ko micro, in ka yi haka kawai ya park, shikenan wutansa ya riga ya fita. Amma mai farad fa ana amfani da shi kamar batir. Wannan shine ƙarshen karatunmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
الله أكبر تهليل وأدعية والقدس.